بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين، سيد الأولين والآخرين وإمام المتقين وقائد الجر المحجلين، وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 9 ga watan Jumada al'akhira, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam 1445, 22 ga watan 12 miladiyan Annabi Isa alaihi salam 2023. Za mu ci gaba da karatu a cikin littafin Ashama'ilul Muhammadiyya wal Khasa'isul Mustafawiyya na Abu Isa Muhammad ibn Isa ibn Sura al-Imam at-Tirmizi, littafin da muke karanta sira da kuma halayen manzan Allah da kuma sifofin manzan Allah duka gaba ɗaya. Idan ba mu manta ba, muna babu ma ja'a fi sifati kalami rasulillahi fi shi'ri, babin da ya mana bayani akan yanda manzan Allah yake magana, wato sifan maganan manzan Allah cikin waƙa. Mun yi bayani akan cewa manzan Allah ba mawaƙi ba ne, manzan Allah baya waƙa, kuma bai zo da waƙa ba, kuma bai karantar da waƙa ba, amma baya cikin abin da manzan Allah ya zo ya hana. Manzan Allah da ya zo ya karkaɗe ɗabi'an waƙa na munanan halaye, abin da ya shafi zamba, abin da ya shafi batsa, abin da ya shafi alfasha, abin da ya shafi alfahari da sauransu. Annabi da ya zo ya kakkaɓe wannan, ya yaƙi wannan, ya kawar da wannan. Amma abin da ya shafi waƙa da aka gina shi akan mahasin, da aka gina shi akan kyawawan ɗabi'a, manzon Allah bai hana ba, kuma manzon Allah baya yi, amma manzon Allah bai hana ba. Mutane sukan ji magana amma ba su kiyaye magana. Mutane ba za su saurara magana gaba ɗaya su ji ba, sai su dogara akan wani yanki. Dogaro akan wani yanki ba tare da kana bin musalsal na karatu ba zai jefa ka cikin sammatsi. Wanda baya bin wannan karatun namu ba zai iya gane abubuwan da muke tattaunawa na gaba da baya ba. Da muka yi magana a wancan satin akan cewa waƙa akwai nau'in da ba haramun ba ne. Ba mun ce waƙa addini ya ce a yi waƙa ba, ba mun ce waƙa manzan Allah ya yi waƙa ba, annabi bai taɓa yin waƙa ba. Allah ma ya ce manzan Allah ba mawaƙi ba ne. Amma mun karanta wa shu'ara'u yattabi'uhumul ghawun, halakakku suke bin mawaƙa. Mun faɗi wani irin waƙa ne, mun faɗi nau'o'in waƙan jahiliya, irin nau'o'in waƙoƙin su Imru'ul Qaisi. Walamma dakaltul khidra khidra unaizatin faqalat lakal wailatu innaka murjili taqulu wa qad mala al-gabitu bina ma an aqarta ba'iri yamri al-qaisi fanzili. Wannan magana ne na batsa. Agarraki minni anna hubbaki qatili wa annaki mahma tamulil qalba yaf'ali wa in taku qad sa'atki minni khaliqatun fasilli siyabi min siyabiki tansili. Waɗannan mu'allaqat na waƙan jahiliya ɗin, da waɗannan mu'allaqat ɗin ne ake komawa wajen sanin Alƙur'ani. Waƙoƙin nan dai suna daga cikin masadir ɗin da ake komawa wajen sanin larabcin Larabawa. Yanzu misali, daga cikin ijaz na Alƙur'ani, wani ya zo ya yi magana yake cewa wannan tashbihin wani irin tashbihi ne Allah ya yi da yake ce ɗal'uha ka annahu ru'usu shayatin. Idan ka ga wato bishiyan zakkum, in ka ga ‘ya'yanta kaman kawukan shaidanu. Sai wani ya ce wannan tashbihin Larabawa ba su yin tashbihi da abin da ba a gani. Yaushe aka ga kawukan shaidanu ballantana a ce ɗal'uha kaman ru'usu shayatin ne? Me ya faru? Sai aka samu wani ya ce ai baka san waƙoƙin Larabawa ba ne, a je a koma waƙoƙin Larabawa, za a samu Larabawa suna tashbihi da abin da ba a gani. Sai ya ce ka manta da waƙan Imru'ul Qaisi ne da yake cewa a yaqtuluni wal mashrafi madaji'i wa masnunatun zurqun ka anyabi agwali ko ka anyabi agwali. Wannan waƙan Imru'ul Qais ya yi shi ne lokacin da labari ya zo masa cewa wani yana neman sa zai kashe shi.
Wanda yake neman sa dai kashe shi, yana neman sa dai kashe shi saboda Imru'ul Qais yana neman matansa da fasikanci. Sai ce duk yanda aka ga Imru'ul Qais a faɗa masa zan kashe shi. Imru'ul Qais sai yayi wannan baitin yana martani. A yaqtuluni wal mashrafi madaji'i, ni zai kashe bayan takuba kiran mashrafa su ne waɗanda nake yin fulo da su, su ne a makwanci na, su ne a haƙarƙari na, wa masnunatun zurqun ka anyabi aqwali, da kibiyoyi masu kaifi kaman fiƙoƙin fatalwa. Sai ya ce to ai a nan Imru'ul Qais ya ce ka anyabi aqwali, kaman fiƙoƙin fatalwa. Ba a taɓa ganin fiƙan fatalwa ba. Ta yayi Imru'ul Qais ya ce ka anyabi aqwali? Fatalwa wani abu ne khurafa, wasu abu ne khayalat, ba abubuwa ba ne na gaskiya. Na'am, akwai aljanu, amma wai fatalwa babu wanda zai ce maka ya taba ganin fatalwa. Sai kawai ustura irin asatir da kuma takhayyulat irin na khurafa za a iya samun wannan. To kaga ina aka koma aka samo wannan hujjan domin a kawar da barnan masu son su bata Qur'ani? An koma ne zuwa ga waƙoƙin jahiliya. Saboda haka idan ana magana na ilmi to a bar shi ma ma'abota ilmi. Kuma ya kamata mutum ya zamo cikin allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu, su ji magana su bi mafi kyan abin da aka faɗa. Annabi bai hana waƙa ba, amma annabi baya waƙa. Allah da ya ce halakaku suke bin mawaka, waƙoƙin jahiliya ne, ba waƙoƙin musulunci, waƙoƙi masu kyau ba. Akwai waƙoƙi masu kyau. In ma waƙoƙin jahiliya ne su ma suna da amfaninsu. Tunda duk library na musulunci da kaje na duniya za ka je ka tarar da waɗannan mu'allaqat ɗin. Mu'allaqat ɗin. Da waƙoƙin Shanfara, Lamiyatul Arab, aqimu bani ummi sudura matiyikum li'anni ila qaumin siwakum la amyalu. Laqad hummatul hagatu wal laylu muqmarun wa shiddat lidiyatil mataya wa arhalu ne ko menene walidunakum ahluna sidu amal lasun wa arqatu zuhlulun wa arfa'u ja'al. Waɗannan duka suna daga cikin turas na larabci da ake komawa domin a san alkur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma duka waƙoƙi ne. To annabi baya yin waƙa, amma waƙa ba haramun ba ne. Shi kuma batu akan kiɗa, wani irin kiɗa ne haramun? Domin ba duka kiɗa ba ne haramun. Dole mutum ya yi istisna'i. Istisna'in da za ka yi kuwa shine akwai kiɗan da ya halatta na gidan biki. Manzan Allah ne ya ce ku sanar da aure kuma ku yi kiɗa da duffi. Nau'i ne na kiɗa duffi, shine a saka ƙwarya a ruwa ana bugawa, ana bugawa, sabila da a anguwa a san wannan gidan ana aure. Kaga za ka yi istisna'i, wannan kiɗan ba haramun ba ne. Sannan buga duffi ba haramun ba ne. Duffi shine mandiri, ba haramun ba ne. Wata kuyanga, al'imamu Shaukani cikin Nailul Autar ya kawo wannan bayanin kuyanga ɗin. Al'imam Al-Ghazali ya kawo cikin Ihya'u Ulumuddin, ya zo cikin littattafai ingantattu. Wata mata ta zo gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta ce, ya Rasulullahi, ina son kamun alkawarin in ka dawo daga wannan yaƙin da zaka fita ka dawo da nasara, to zan zo na buga maka mandiri. Da manzon Allah ya dawo daga yaƙin, manzon Allah ya ce a kira ta ta zo ta cika bakacenta. Kaga ba a yin bakace akan abu wanda yake haramun ne. Man nazara an yuti Allah falyudi'hu, wanda yayi bakacen zai bi Allah ya bi shi, wanda yayi bakacen zai saba ma Allah ba zai bi Allah ba. Saboda haka idan da haramun ne, da manzon Allah ba zai ce a kira ta ta zo ta cika bakacenta ba. Ta zo gaban manzon Allah ta buga, ta buga, ta buga, ta cika bakacenta. Malamai sun yi bayani akan kiɗan da ya zama haramun. Na'am, manzon Allah ya faɗa cikin hadisin Bukhari, an haramta wato mata da kuma kiɗe-kiɗe. To ya kamata muna fahimtar maqasidun nusus. Akwai abin da ake ce masa maqasidun nusus a usulul fiqh. Menene nassi yake nufi? Ba wai mu tsaya a jikin hutam na lafuza na alfaz mu ɓata lokutan mu ba. Da manzon Allah ya ce mata da kuma shan giya da kuma kiɗa, ya haɗa su a guri guda, haramun ne, sabila da ɗabi'a ne na jahiliya da larabawa.
A haɗu guri ɗaya a yi ta kiɗa, ana shan giya, ana rawa, mata suna rawa. Har yanzu idan kana ganin wasu fina-finai na Turawa, wasu fina-finai na Larabawa da sauransu, da kana ganin wannan al'adar na a zo a zauna a sha giya, a yi kiɗa, a yi rawa. Manzon Allah ya haɗa su duka uku ne, ya ce haramun ne. To ma'ana kiɗan da ya bi shan giya, kiɗan da ya bi abin da ya shafi wato rawa da mata ko zina da fasikanci, wannan shine abin da ya zama haramun. Amma kiɗa amfaninsa ɗan kaɗan ne, ba yi ma da amfani ma galiban. Amma dan an ce abu ba haramun ba ne, bai zamo kuma an ce wai lada ake bayarwa idan an yi ba. Waye ce ana ba da lada idan an yi kiɗa? Kiɗa ala ne na holewa na rai. Shi kuma ala na horewar rai, duk abubuwan da rai yake son jin daɗi da shi a cikinsa babu lahawun ne wa la'ibun, wasa ne da warge, la'ibun wa lahawun wa tafakurun wa zinatun. Wannan duka yana cikin abubuwan da ba su da abin nan, amma shari'a bai kausasa a kai ba, sabila da shari'a da ya zo akwai abubuwan da ya yi shiru a kansa, wasa kata an ashiya a rahmatan lakum, ya yi shiru a kan wasu abubuwa. Sabida haka akwai waƙan da haramun ne ƙata'an, akwai waƙan da kuma ba haramun ba ne, kamar yadda mun kawo misalsalai. Akwai kiɗan da haramun ne, akwai kuma kiɗan da ba haramun ba ne. Yanzu misali, menene amfanin kiɗa ga wanda yake jin kiɗa? Amfaninsa kenan tawajud, wujdan, rayar da emotion. Amma idan mutum ya zama mai tsoron Allah, me zai haɗa shi da kiɗa? Innamal mu'minuna allazina idza zukira Allah wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Da ayoyi, amma kiɗa-kiɗa ba zai saka su wani rawa da maresa ko ya saka su nishaɗi da sauransu ba. Saboda haka ya kamata muna istisna'i kuma muna fahimtar ilimi daga gurin mazowansa. Kuma ba ma dole ba ne idan mutum ya faɗi abu ya zamanto abin da ya faɗa daidai ne. Ba dole ba ne in mutum ya faɗi fahimtansa kuma fahimtan ya zamo dole haka ne. Allah ya ƙara mana san annabi. Mun karanta hadisin Ali ibn Hujr da ya ce an ba'ana Shuraik an Simaki bin Harbi an Jabir bin Samura qala jalastu Rasulullahi aksar min 100 marra wa kana ashabuhu yatanashaduna ash-shi'ra wa yatazakaruna ashiya'a min amri al-jahiliyya wa huwa sakitun wa rubbama tabassama ma'ahum. Mu sake duban wannan hadisin, mun fassara shi a wancan satin. Hadisin Tirmizi ne daga Ali ibn Hujr, daga Shuraik, daga Simaku ibn Harb, daga Jabir ibn Samra, yace na zauna da manzon Allah sama da sau 100. Kuma ana zaune da manzon Allah da aka ga sahabbai suna rera waƙa, suna yin muzakara. Ma'anan muzakara, wannan ya kawo wannan waƙan, wannan ya kawo wannan waƙan, wannan ya kawo wannan waƙan. Ya tazakaruna ashiya'a, suna yin muzakara a tsakaninsu na abubuwa min amril jahiliya, na abin da ya shafi jahiliya. Wa huwa sakitun, manzon Allah yayi shiru, wa rubbama tabassama ma'ahu. Kai sau da yawa ma manzon Allah in yaji suna yi sai a ga manzon Allah yayi murmushi. Kaga anan zamu ɗauki cewa addinin musulunci bai tsananta akan duk abin da ya zo daga jahiliya ba ya da amfani ba. Akwai abubuwan da suna da amfani a jahiliya, duk da jahiliya ne, amma yana da amfani. Tunda manzon Allah ya ce mafi kyan waƙan da aka faɗa shine waƙan Labidu, ala kullu shay'in ma siwa Allah batilu. Duk wani abu wanda ba Allah ba shirme ne, ƙarya ne. Manzon Allah ya faɗi wannan waƙa. To kaga wannan duk yana cikin abin da zamu fahimta cikin wannan hadisin, abubuwan da ya shafi jahiliya na waƙe-waƙensu. Me yasa manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallama inna fil bayani la sihrun wa inna fil shi'ri la hikma. Inna fil bayani la sihrun, a cikin bayani iya magana akwai sihiri. Akwai wanda idan ya zo zai yi magana da kai sai ya sihirce ka sabila da iya magana, yanda ka sanya maka tsafi, sabila da in ya faɗi magana zai bigi zuciyanka ya kama ranka. Inna fil bayani la sihrun, manzon Allah ya ce kuma wa inna fil shi'ri la hikma. A waƙa akwai hikima, akwai dabara a waƙa. Kaga ashe yana daga cikin nau'o'in hikima waƙa. Kuma Allah ne ya ce yutil hikimata may yasha wa may yutal hikmata faqad utiya khairan kasira. Allah yana ba da hikima ma wanda ya ga dama, wanda aka ba shi hikima an ba shi alkhairi mai yawa.
To waƙa da hikima cikin waƙa yana daga cikin baiwa, tunda waƙan ba kowa yake iyawa ba, mauhiba ce. Ba kuma ina maka maganan waƙan nanaye ba, ba irin wannan waƙan. Idan ka ji ana maganan waƙa, ba wai ina maka maganan waƙa irin na nanaye, irin na gidan, irin na 'yan fina-finai da sauransu, ni ba wannan nake magana ba. Shi ɗin ma kuma ban ce haramun ba ne, don kar a yanke min a yi min za'ida a kai. Amma ba a kai nake magana ba, ina maka maganan waƙa da sunan waƙa a gurin masana waƙan Larabawa. Me ake nufi da waƙa? Kalamun mauzunun muqaffa, magana ne da yake kan wazani wanda kuma yake da kafiya. Akwai ma'aunan waƙa guda 16 ko guda 15, tun daga kan baharul tawil har zuwa baharul khabab ko baharul sare. Duk wani waƙa ƙa'ida ne sai ya biyo ma'aunin waɗannan taf'ila ɗin, imma taf'ilan baharul tawil, taf'ilan baharul madid, taf'ilan baharul wajiz, taf'ilan baharul kamil, baharul mudara, baharul khabab. Waɗannan dole sai taf'ila ɗin. Taf'ila ɗin shine ma'auni, kaman calculating ɗin harufa ake yi. Harufan a ƙirge suke, masu sukuni ga adadinsu, masu wasali ga adadinsu. Allah Ubangiji ya ɗaura ma Khalilu ibn Ahmad al-Farahidi baiwa na ya iya tara waƙoƙin Larabawa akan waɗannan ma'aunai guda 16, duk da a zamanin Larabawa sun yi waƙa ba tare da wani arud ba, babu wani maganan arud da kuma abin da ya shafi ƙafiya, dan arud daban ƙafiya daban, sai an zo duka an duba wannan ɓangaren ma. Sannan idan an dawo wajen malaman balaga a ce za a duba hukunce-hukunce na albayan, a duba hukunce-hukunce na albadi, a duba hukunce-hukunce na alma'ani, a ce kaza ana bukatan ya zama kaza, sannan a sake dawowa gurin malaman nahawu su yi nasu mu'alajan, a sake dawowa gurin malaman sarfu su yi nasu mu'alajan. Abu ne na ilimi, ba wai abu ne kara zube ba. In ka ji ana maganan waƙa, ba ana maka maganan waƙa irin na 'yan disco ba, ba wannan wakan muke magana ba. Ana maganan waƙa ne na abin da ya shafi Larabci, kuma shi ma waƙan na al'adan Hausawa, ko waƙa irin wanda ake, babu wanda ya isa zo ya kawo nassin da aka ce an haramta shi qata'a, sai dai idan wakan an gina shi akan batsa, an gina shi akan maganganun zambo ko zagi ko cin mutunci, ko irin waƙoƙin 'yan siyasa da a yi ta zagin mutum, a yi ta gwada mutum, a yi ta ƙarya ana kambama wani mutum, wannan duka haramun ne. Amma wanda aka gina shi akan kyakkyawan sairi da tarbiya, wallahi wannan ba laifi ba ne, kuma babu wanda zai karyata wannan sai wanda bai da ilmami. Allah Ubangiji ya taimake mu. Na'am. حدثنا علي بن حجر أنبعنا شريك عن عبد الملك بن عمير عن أبي سلمة عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أشعر كلمة تكلمت بها العرب كلمة لبيد، على كل شيء ما سوى الله باطل. Wannan hadisin mun karanta shi da wannan ma'anan a baya. Na'am. Aliyu ibn Hujr ya ba mu labari daga Shuraik, daga Abdul Maliki ibn Umair, daga Abu Salama, daga Abu Huraira, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi kyan waƙa da mawaƙa suka faɗa, mafi waƙantuwan waƙa da aka faɗa shine ala kullu shay'in ma siwa Allah batilu. Lallai duk abin da ba Allah ba ƙarya ne, kuma hakika haka ne. Allah shine gaskiya, amma duk abin da ba Allah ba ƙarya ne. Duk abin da zaka gani a duniya ruɗi ne. Amal hayatud duniya illa mata'ul ghurur. Rayuwan duniya jin daɗi ne irin na ruɗi da yaudara. Min ad-dunya aqallu min al-qalili wa ashiquha azallu min az-zalili tasummu bi sihriha qauman wa tu'mi fahum mutahayyiruna bila dalili. Duniya ta fi kasau kasawa. Mai neman duniya wanda ya dage a kanta har ya mance da lahiransa ya fi ƙasƙancacce ƙasƙanci. Domin duniya takan makantar da mutane, ta kurmantar da su da wani irin sihirinta, kaga mutane suna fagauniya ba tare da dalili ba. Saboda haka duk abin da za ka gani a duniya ruɗi ne da yaudara da ƙarya. Wallahi haka ne. Wa inna ad-dara al-akhirati lahiyal hayawan. Lahira shine rayuwa na gaskiya. Da zaran mutum ya mutu, Rayuwan da yake gaban mutuwa shine barzakh. To wannan barzakh ɗin, tsoron da yake cikinsa ya fi tsoron ma da yake farfajiyan kiyama. Dan an tambayi Sayyiduna Usman Ibn Affan, aka ce wai me yasa idan an ambace zaman kabari, an ambaci mutuwa da zaman kabari, sai a ga kana tsananin kuka, amma kuma in ana maganan kiyama baka daga hankali kaman wannan? Ya ce saboda zaman kabari an fita daga duniya ba a je lahira ba. Shi kabari wani zango ne tsakanin duniya da lahira. Wannan zangon duhun kabarin, wannan zangon zaman da za a yi, za ka iya zama na miliyan 100 a kabari, miliyan 100. Kar ku zaci cewa da ake kiyama ta zo, kiyama ta zo, mu a gurinmu kiyama ta zo, amma a gurin Allah, kun san rana ɗaya na Allah ne? Rana ɗaya na Allah. To rana ɗaya na kiyama ma shekara 50,000 ne a duniya. Har yanzu a gurin Allah duniya bata kwana ɗaya ba. Har yanzu a gurin Allah duniya ko kwana ɗaya bata yi ba. Saboda haka idan ka ji ana ce kaza, duniya takaitaccen lokaci ne. Kai ne a nazarinka da yanda aka shimfiɗa maka kake ganinta tana da tsawo. Lokaci ne ɗan ƙanƙani takaitacce da bayi da yawa. Wallahi bayi da yawa, takaitaccen zango ne. Domin wallahi ran da kwananka ya ƙare, za ka ga kamar ma baka kai awa ɗaya ba a duniya ka mutu. Sai ka mance da daɗin da ma ka ji a duniya gaba ɗaya saboda wahalan mutuwa ɗin. Sayyiduna Umar sun zo gun manzon Allah, sai suka samu annabi yana kwance, ya tashi daga bacci. Da ya tashi ga taburman kaba duk ya zazzana, ya fito a jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Umar sai ya ce, ya Rasulallah, ka mana umarni mana mu je mu maka shimfiɗi mai laushi, a haɗo maka shimfiɗi mai laushi, ka bar kwanciya a irin wannan taburman. Sai annabi ya ce, mali wa mali duniya ya Umar, mali wa mali duniya, ya kai Umar, ni kuma me ya haɗa ni da duniya? Inna ma masali wa masalar duniya karakibin istazalla tahta shajaratin summa raha wa tarakaha. Ni Muhammadun Rasulullahi, tsakani na da duniya fa kaman wani matafiyi ne da zai shige he ya ga bishiya, sai ya zauna ya ɗan huta domin ya tashi ya ci gaba da tafiya. Mali wa mali duniya, in ji manzan Allah, wanda duniyan an ce dan shi aka halicci duniya, amma ya ce mali wa mali duniya, me ya haɗa ni da ita? Wa kaifa tad'u ila dunya darurata man laulahu lam tukhraj ad-dunya min al-adami, Muhammadun sayyidul kaunaini was saqalaini wal fariqaini min urubin wa min ajami. Annabi ne yake faɗan wannan. Saboda haka takaitaccen lokaci ne, ba yi da yawa, rayuwa ne na rudi, ba ta da tabbas. Na'am, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya fi kowa hankali shine wanda bai cutar da duniyarsa don neman lahira ba, kuma bai cutar da lahiransa don neman duniya ba. Amma babu wawa kaman wanda babu wanda aka masa mamunga, ma'ana aka cuce shi, bayan an cuce shi aka mishi tafi, aka mishi gwalo, kaman wanda ya bayar da duniyansa gaba ɗaya, ya bayar da lahiransa gaba ɗaya domin duniya. Wa man yabi ajilan minhu bi ajilatin yabin lahu al-ghabnu fi bai'in wa fi salami. Wanda ya sayar da lahiransa dan duniyansa, to haƙiƙa an cuce shi, an masa kamunga a cikin kasuwancinsa da kuma miƙa wanda ya yi. Idan haka ala kullu shay'in ma siwa Allah batilu, duk abin da ba Allah ba ƙarya ne da yaudara. Ka ɗauki duniya gwargwadon abin da ka samu kanka a ciki. Allah ya halicci mutane mutafawitun, wasu sun fi wasu. Allah ya halicci mutane tabakan an tabak, wasu na martaba kaza, wasu na martaba kaza. Kowane matsayi Allah ya ajiye ka, ya ajiye ka ne domin ya jarabce ka. Huwa allazi khalaqa mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Jarabawa ne. Saboda haka Allah ya sa mu ci jarabawa. Haddasana Ahmad ibn Mani sana Marwan ibn Muawiya an Abdullah ibn Abdurrahman al-Ta'ifi an Amr ibn Sharid an abihi qala kuntu ridfa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fa anshadtuhu 100 qafiya min qawli Umayyata Bin Abi Salt as-Saqafi kullama anshadtuhu baitan qala li hi hatta anshadtuhu 100, yani 100 baitan. فقال النبي صلى الله عليه وسلم إن كاد ليسلم. Mu buɗe kunne mu ji wannan hadisin. Wannan hadisin ya ce Ahmad ibn Mani ya ba mu labari daga Marwanu ibn Muawiya, daga Abdullahi ibn Abdurrahman Ta'ifi, daga Amr ibn Sharid, daga babansa ya ce kuntu ridfan nabi, na hau bayan, ma'ana annabi ya goye ni akan abin hawa. Na'am, annabi sallallahu alaihi wasallama yakan hau abin hawa, kuma in ya hau abin hawan ya yi goyo, ma'ana kaman doki sai a ɗala, sai a goya wani a baya, kaman jaki sai a goya wani a baya. Akwai wata kabilan da manzon Allah ya kai musu ziyara. Da ya kai musu ziyara sai suka ce ya Rasulallahi, ka zo da kafa, za mu baka abin hawa da khadimi wanda zai raka ka. Annabi ya ce ku bari. Suka ce a'a ya Rasulallah. Annabi ya ce to babu komai. Khadimi ya zo da abin hawa, akan annabi ya hau abin hawan, shi kuma khadimin bawa ne, yana jan akalan abin hawan ya raka manzon Allah. Da annabi ya hau sai ya ce ma khadimin da aka bashi ya raka shi ɗala baya. Sai ya ce a'a, ai an ce na ja ne. Annabi ya ce in ba da ka ɗala baya ba ka koma. Kun ji wani makarimul akhlaq fa. In ba da ka ɗala baya ba, annabi bai taɓa bautar da wani cikin ubudiyya ta kaskanci ba, bai taɓa yi ba. Ya bautar da kai cikin kaskanci bai taɓa yi ba. Yana girmama mutane da alfurman mutane. Ya zo ne domin ya ciro mutane daga wannan kaskancin, domin ya nuna mutane gaba ɗayansu ɗaya suke. Abinda mutane suka fi junansu da shi shine tsoron Allah. Inna akramakum indallahi atqakum, annasu sawasiyatun ka asnanil mishti. Shi yasa ya nuna mana akan Bilalu da Abu Zarril Gifari. Abu Zarril Gifari ta hada shi da Bilal. Sai Abu Zarril Gifari ya zagi Bilal, sai ya ce masa kai ɗan bakan mace. Sai Bilalu ya je gurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana kuka, ya ce ya Rasulallahi, Bilal ya aibata ni da mahaifiyana, ayyarani Abu Zarri ya aibata ni da mahaifiyana, ayyarani Abu Zarrin bi ummi, ya aibata ni da mahaifiyana, ya ce min ɗan bakan mace. Abu Zarri balarabe ne, shi kuma Bilalu ba habashe ne, bakin fata ne. Me ya faru? Annabi sai ya ce ina Abu Zarri, yanzu ashe har yanzu akwai sauran jahiliya tattare da kai, innaka mar'un fika jahiliya sakalatka ummuka, amma dai kai baka da. Annabi sai ya faɗa mishi magana, magana mai nauyi sabila da abin da ya yi ma Bilal. Sai Abu Zarri ya sunkuya ya faɗi a ƙasa, ya saka kumatunsa ya turbuɗa da ƙasa, ya ce Abu Zarri sai ya taka fiskansa, Bilalu sai ya taka fiskansa. Ya ce ba zan ɗaga fiskana ba sai ka taka ya Bilal. Sai Bilal ya ɗaga kafaɗar sai ya rungume shi. A musulunci babu unsuriya, a musulunci babu asabiya, a musulunci babu launin fata. Yau turawan da suke kiran cewa wai yanci, wai human right, humanity, su ne ake fara ganin unsuriya da asabiya a wajensu. Suna azabtar da 'yan Afirka, sun ƙwace dukiyan 'yan Afirka, sun kwasa ƙasashen 'yan Afirka. Afirka har yanzu suna cikin bautansu saboda ƙarya, kuma suna da'awan cewa su ne suke son su kare haƙƙin ɗan adam. Har yanzu baƙin fata bayi da ko Turai kaje za ka ga irin bambancin da ake nunawa tsakanin baƙin fata da farin fata, amma babu shi a gurin manzan Allah, babu shi a gurin manzan Allah. Saboda Bilal ibn Rabah yana cikin ɗaiɗaikun mutanen da idan an ambaci sahabban manzan Allah suna na farko-farko. Bilal baƙin fata ne, Bilal ba habashe ne, ɗan Ethiopia ne. Kuma haka manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce walaysa lil arabiyyi fadlun alal a'jamiyyi illa bit taqwa. Balarabe wallahi bai fi bakin fata da komai ba sai da tsoron Allah, bai fi ba ajami da komai ba sai da tsoron Allah. Ba wanda ya fi wani sai wanda ya fi wani da tsoron Allah. Wannan shine al'adalatul islamiyya, adalci irin na musulunci. Adalci irin na musulunci shine ko mutum arne ne to ka mishi adalci sak, ko mutum ɗan ƙabilan ku ne in yayi ba daidai ba a rabu sak, shine kawai, a rabu sam shine kawai. A zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akwai wani sunansa Tu'ma Ba Yahude ne. Sai wani sunansa Bishiru ya yi sata. Da ya yi sata sai ya ba Tu'uma ajiya. Da ya ba shi ajiya, sai aka zo ana neman wanda ya yi satan, sai aka samu a gurin Tu'uma wannan ba Yahuda ba musulmi ba ne. Sai aka ce wannan ba Yahudan shi ya saci kayan. Sai ba Yahudan ya ce ba ni na sata ba, wane ne ya bani ajiya. Rikici ya tashi, shi wancan ya ce ba shi ya bashi ajiya ba, shi wancan ɗin musulmi ne. Aka yi ta rikici har aka zo gun manzan Allah. ‘Yan uwan wancan suka zo suna ta goyon bayan ɗan uwansu. Yaya za a yi ba Yahudi ya laƙa ma ɗan uwan musata? Mu ba mu yadda ba, ya Rasulullahi ka yanke hukunci kawai. Suna ta angizawa, suna son manzan Allah yayi yanke hukunci. Shi kuma manzon Allah ba ya yanke hukunci sai abin da Allah ya saukar masa. Inna anzalna ilaykal kitaba bil haqqi litahkuma bainan nasi bima araka Allah wa la takul lil kha'inina khasima. Mu muka turo maka alqur'ani da gaskiya domin kai hukunci wa mutane da abin da Allah ya nuna maka. To a nan ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana saukar da wannan ayan, manzon Allah ya ce to wannan ba Yahudan lafiya lau, baka da laifi, ka je kai wankekke ne. Wannan dan uwanku da kuke goyawa bayan shine barawa. Allah ya sanar da manzon Allah. Kaga ba abu ne na goyon baya ba, a'a wani kirista ne wani musulmi ne, dan haka na goyi bayan musulmi akan kirista. Dan me? Kirista mutum ne. Sabila da haka shi adalan musulunci, adalan Allah tana kan kowa. Ba za a fifita kirista don kirista ya yi laifi wani abu ya haɗa su da musulmi a goyi bayan musulmi ba, bayan kuma musulmi ne mara gaskiya ba. Wannan ba za ta sabu ba. Allah bai yarda da wannan ba. Kunu qawwamina bil qisti shuhada'a lillahi walau ala anfusikum aw al walidaini wal aqrabin. Ku yi gaskiya ko akan kanku ne ko akan danginku ne da makusantanku. Wannan shine al'adalatul islamiyya. Babu goyon baya, babu ɗaura gindi. Kowa na ɗan ƙungiyanku ne dan yayi abu a taro a mara mishi baya a ɓoye mishi, babu wannan a musulunci. Amma yanzu duk mun rasa wannan adala ɗin. Rikici ma idan ya tashi a anguwa sai kaga 'yan gida ɗaya sun taru, mutum ma bai ma san akan me ake rikicin ba saboda jahilci sai ya zo ya dumbuza a ciki kawai. Ai an taɓa ɗan gidanmu ne, don haka tunda aka taɓa ɗan gidanmu mu aka taɓa. Jahilci ne wannan, babu shi a musulunci. Saboda haka nan kai tan waɗanda suke ƙaryan masu kare haƙƙin ɗan adam ne su. Addinin musulunci shi yake kare haƙƙin ɗan adam. Domin wanda suke ƙaryan kare haƙƙin ɗan adam ɗin su suka sace ƙasashen Afirka, suka sace dukiyan Afirka, suka cutar da al'umman Afirka, suka bautar da su, kuma har yau ƙasashen Afirka suna cikin zalunci da ƙuƙumin da Turawa suka kafa musu. Bayan an kwashe dukiyoyinku kuma wani abu idan ya faru shikenan so a zo a ce to da a zo a taimake ku, CBN ta zo da ta taimake ku, menene ta zo za a taimake ku, sai a zo wai da sunan za a taimake ku bayan an sace dukiyanku, an jefa muku sammatsi, an jefa ku cikin yaƙi, sai kuma a zo a ce da a taimake ku. Saboda tsabai sharri irin na bature, sharri irin na makiya musulunci, sharri irin na makiya al'insaniya. Kullum a bakinsu ake jin al'insaniya, musulunci ya tauye haƙƙin mace, musulunci ya tauye haƙƙin mutane. Akwai wani kafircin da ya tauye haƙƙin musulunci kaman ya tauye haƙƙin mutane kaman wannan zaluncin irin na demokuraɗiyya, zaluncin irin na turawa? Babu, wallahi babu, Allah babu. Sun ƙwace mana duk abin da muke da shi, kuma suna da awan adala. Ainal adala, ina adala, ina adalci yake? Yanzu gashi a ƙasan Filistin yanda aka afka, ake kashe yara, ake kashe mata, ake kashe jirajirai, ake kashe tsofi. Ina humanity ɗin yake? Ina human right ɗin yake? Ina yancin ɗan adam ɗin yake a nan? Ƙasashen da suke maganan suna kare haƙƙin ɗan adam ɗin su suke turawa da makamai wai Isra'ila ta kare kanta. Su suke turawa da dukiya don Isra'ila ta ci gaba da zalunci akan ƙasashen musulunci. Amma a gefe guda sai su ce adala, a gefe guda sai su ce suna roƙon Isra'ila da su taƙaita wuta da kaza kaza kaza. Isra'ilan ma lallaba ta ake yi.
Saboda haka su idan ma tun daga nan idan muna son mu fahimci irin zaluncin da Turawa suke yi, za mu fahimci ba ma wai maganan addini ba ne ko wani abu. Gaba ɗaya baƙaƙen fata ba a ɗauke su mutane ba gaba ɗaya, wallahi. Sai dai kawai Allah ya isa. Kuma baƙaƙen fata, tarihin duniya da abubuwan da aka yi a duniya suna da tarihi ariq wanda farin fata ba zai nuna musu komai ba. Babu abin da farin fata zai nuna musu a tarihin mulki na duniya, a tarihin shugabanci na duniya. A je a duba tarihin Mansa Musa, yana cikin masu kuɗi na sarakuna da aka yi, ɗan Afirka ne, musulmi ne. A je a bibiyi tarihin Salahuddin al-Ayyubi, shi ba musulmi ba ne, amma shi ba ɗan Afirka ba ne, amma a je a bibiyi tarihin lokacin da ya karɓi Kudus, wani irin adalci ya yi wa Yahudawa, wani irin amana ya ba su da aminci. Amma duk babu wannan. Allah yana gani, kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama dama duk ya faɗi waɗannan abubuwan da su faru. To wannan bawan Allah, sahabi manzan Allah ya ce kuntu ridfa rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ina bayan abin hawan manzan Allah. Fa anshattuhu mi'ata qafiya, sai na yi baitoci har 100, kafiya 100 ina rera wa manzan Allah. Idan aka ce anshada shine ka rera abu, kamar yadda muke rera ishiriniya. Madiyo nabiyillahi azkata abudi lima haza min fadlin wa fakhrin wa su'udadi, amma ashara man yadnu lahu bi tawaddudi, ta'alau fa indi lin nabiyyi Muhammadin madihun ka azharil khama'ili dullati. Yanda ka ji rera wannan, ma'ana irin reran kusan mu haka muke rera ishiriniya ko? To su yanda ake rera waƙa ya ce sai na rera wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kafiya 100 daga waƙoƙin Umayyatu Ibnu Abi Salt. Kullama an shattuhu baitan, duk lokacin da na yi ma annabi baiti ɗaya sai ya ce min hihi ƙara, yi min naji. Wannan hadisai muke karantawa. Wannan littafin a Shama'ilul Muhammadiyya yana daga cikin mafi ingancin littafin da aka rubuta su a ɓangaren tarihi da akhlaq na manzan Allah a ɓangaren hadisi. A Shama'ilul Muhammadiyya wal Khasa'isul Mustafawiyya, duk librarin duniya idan ka je sai ka samu wannan littafin. Duk yanda aka yi bayanin littattafan hadisi wanda suka ƙunshi sifofin manzan Allah sai ka je an gabatar maka da Shama'ilul Muhammadiyya a ciki. Ba hadisan ƙarya muke karantawa ba, waƙa ake karantawa. Annabi ya ce ƙara mun na ji, he da na karanta ma annabi waƙoƙi 100, baitoci 100. Faƙalan nabiyu, sai manzan Allah ya ce in ka da la yuslima, amma mai wannan baitin ya yi kusa ya musulunta, sabila da ma'anonin da suke cikin baitocin nasa. Hikima ne da kuma tafkir. Kun san akwai abin da ake ce mishi tafkir. Tafkir shine tunani. Akwai attafakkur, akwai attazakkur. In aka ce attafakkur shine tunani da ƙwaƙwalwa da hankali, sabida kai idraki. Akwai attazakkur, shi kuma attazakkur da zuciya ne, mina yani mina zikir. Attazakkur shi kuma zuciya yana ɗauko abubuwan da yake cikinsa na safhat yana bitawa, shine tazakkur. Kwakwalwa kuma shine attafakkur. To shi attazakkur abu ne da ya shafi arbabul qulub, mazowa zukata, abu ne da ya shafi mazowa zuciya na soyayya, musamman ma al-ishqul ilahi, soyayyan Allah da soyayyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai kaga idan ana karanta abubuwan da ya shafi zikrayatun da'awat fikri wa zanni lasu adri ayyuha aqrabu minni, mutum zai na karanta zikirayat ta hanyar attazakkur. Shi kuma attafakkur ƙwaƙwalwa ne da falsafa, hikima da idraki na ƙwaƙwalwa. To duk waƙa yana ɗauke da irin waɗannan abubuwa ɗin, yana ɗauke da irin waɗannan tactics ɗin.
Wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba bai sani ba. Saboda haka idan za ka yi wa'azi, ka nuna wa mutane ga wannan mai kyau ne, ga wannan mara kyau ne, sabila da kai tamyizin alkhabis min at-tayyib, domin kar ka jefa mutum a cikin gada na jahilci, ya zo yana magana cikin rashin ilimi. Ina fata ana fahimta. Masha Allah. Shi mutum yana da arruhu, yana da al'aqlu, yana da alqalbu. Sabila da haka duk waɗannan abubuwan guda uku ko guda huɗu suna da jamala nasu, suna da irin jamalansu. Akwai jamalun ruhi, jamala guda huɗu ne. Akwai jamalun ruhi na farko kenan, akwai jamalu annafsi, akwai jamalul qalbi, sannan kuma da akwai jamalu aljismi ko jamalu sura. Jamalun ruhi, kyan ruhi me yake baka? Yuhawwinu alaikal masa'ib. Duk lokacin da musiba suka zo, to jamalun ruhi zai na sa kana ganin musibun yan ƙanana ne, sabila da alaƙanka spiritually tsakaninka da Allah, alaƙanka na ruhi tsakaninka da Allah. Akwai alhayatun ruhaniyya, rayuwanka na ruhi tsakaninka da Allah. Jamalun ruhi yuhawwinu alaikal masa'ib, zai sa musibu suna zama maka ƙananan abubuwa. Duk wani musiba in dai ba imaninka zai taɓa ba, to ba komai ba ne. Duk wani musiba yuhawwinu alaikal masa'ib. Shi kuma jamalun nafsi, shi kuma yusahhilu alaikal matalib, dai sauƙaƙe maka samun abubuwa na rayuwa. Jamalun nafsi, kyan rai, ma'ana kai ba mai hasada ba ne, kai ba mai riƙo ba ne, kai ba mai ƙyashi ba ne, kai ba mai bukulu ba ne, kai ba mai gaba ba ne. To wannan dai sa kana samun abubuwan duniya da sauƙi. Kun za da ha'in wa kun lissan bi ghairi yadin talqal malazzati baina yadayka tazdahimu tazdahimu. Idan ka zamo mai jamalun ruhi, to abubuwan duniya da suna jamalun nafsi, abubuwan duniya za su na zuwa maka da sauƙi. Shi kuma jamalul aqli, shi kuma abin da zai taimake ka da shi shine yusahhilu lakal makasib. Al makasib zai sauƙaƙa maka sanin yadda za ka bi ka je kan abubuwa. Jamalul aqli, jamalul aqli ya tadammanu ilma, ya ƙunshi ilmi, zai sa kana samun sauƙi wajen idrak. Yaya zan yi yanzu yanzu nan na riski wannan? Sabila da jamalul aqli ya ƙunshi ilimi. Yanzu misali muna zaune a nan wajen, zai iya zama wa muna zaune a kan zinare ne, amma mai jamalul aqli da aka bashi ilimi, in ya zo ya san da zinaren a nan wajen, da ya isar da mu zuwa ga arziki da sauƙi sauƙi. An gane ko? Jamalul aqli kenan. Sai kuma jamalul bishra ko jamalu as-sura, kyan sura. Shi kuma kyan sura ya jilibu lakal mata'ib, zai jawo maka wahala, wahala zai jawo maka. Kyan sura ba a zahiri muna son sura mai kyau haka ne, amma mafi yawa idan ka je ka tambayi kyawawan mutane, to za su faɗa maka kyansu yana zama musu jarrabawa sosai. Maza da mata duka, namiji kyakkyawa a tambaye shi zai faɗa maka wallahi jarrabawa ne, sabida wannan kyan ya jefa ni cikin firmutsi da tartsatsi wanda ban tsammaci zan gani a ciki ba, sai da na yi da ƙyar na samu mafita. Haka mace kyakkyawa za ta faɗa maka jamal, kyau yanda yake saka mata jarrabawa. Kyau ado ne amma jarrabawa ne. Kuma galiban kyawawa ɗin suna fama da jarrabawan, da mazan da matan duka. Jawo maka mutane zai yi, jawo maka makiya zai yi, jawo maka fasikai zai yi, jawo maka idandunan mutane zai yi, jawo maka hau da maita, abinda zai ta jawo maka kenan. Annabi Yusuf kyansa bai zama masa jarrabawa ba, ba shine aka ba shi rabin kyau ba, sai kyansa ya zama masa jarrabawa, sai aka jarabce shi da mace, wanda Allah ya faɗa mana cikin suratu Yusuf, qad shagafaha hubba inna lanaraha fi dalalin mubin. So ya lulluɓe ta, ta faɗa cikin bata da fagauniya na soyayya. To jamala guda huɗu ne: akwai jamalu arruhi, akwai jamalun nafsi, akwai jamalul aqli, akwai jamalul sura.
Amma wanda aka bashi jamalan da ya fi kowanne shine jamalun ruhi, jamala na ruhi, wanda shine zai kulla wa mutum alaka ta ruhaniya tsakaninsa da Ubangijinsa mahalicci subhanahu wa ta'ala. Na'am. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in ka da la yuslima, lallai ya yi kusa musulunta shi Umayyatu Ibnu Abi Salti kenan. Haddasana Isma'il ibn Musa Alfizari wa Ali ibn Hujr wal ma'ana wahidun qala anba'ana Abdurrahman بن أبي الزناد عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يضع لحسان بن ثابت منبرا في المسجد يقول عليه قائما يفاكر عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أو قال ينافه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم ويقول رسول الله إن الله تعالى يؤيد حسان بروح القدس ما ينافه أو يفاخر عن رسول الله. Daga Ismail ibn Musa al-Fizari, daga Ali ibn Hujr, ma'anan ɗaya ne. Sun ce Abdullahi Abdurrahman ya ba mu labari daga Hisham ibn Urwa, daga baban shi, daga Aisha radiyallahu anha, ta ce qalat kana Rasulullahi, manzon Allah ya da'u li Hassan bin Sabit, yana sa ma Hassan bin Sabit mimbaran mimbari fil masjidi, a masallaci. Ya ƙulu alaihi qa'iman yufakir Rasulillahi, Hassani ya hau kan mimbarin yana tsaye yana rera waƙa yana alfahari da annabi. Au ƙala, ko ya ce yunafihu an Rasulillah, yana ba da kariya ma annabi. Wa ya ƙulu Rasulullahi, shi kuma manzon Allah yana ce inna Allah ta'ala yu'ayyidu Hassana bi ruhil qudsi, Allah yana ƙarfafa Hassanu ibn Sabit da mala'ika Jibrilu ma yunafihu aw yufakhiru an Rasulillah, sabila da abin da yake yi na ba da kariya wa manzon Allah. Wannan ma sai mutum ya buɗe kunne da kyau ya ji. Waƙa aka yi a masallacin Annabi, kuma waƙan ma mimbari aka kafa ma Hassanu ibn Sabit ya ɗala kan mimbarin yana waƙa. A waƙan yana yaban manzon Allah yana kushe mushrikai. A waƙan yana alfahari da manzan Allah yana kushe kafirai. Sai da tuna Aisha ta ce ya hau mimbarin yana waƙa wa manzan Allah, annabi yana jin daɗi, yana cewa ga mala'ika Jibrilu nan yana ƙarfafan Hassanu ibn Sabit. Waƙa. Saboda haka wani da yake ganin waƙa abun banza ne, waƙa ba abun banza ba ne. Domin ba mu ji an ce an ƙarfafi wani da mala'ika Jibrilu ba sai Hassanu ibn Sabit, saboda ya yi waƙa, waƙan kuma alfahari yake yi da manzan Allah. Kun san son manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shine komai fa. Wallahi duk abin da kake da shi in baka da manzan Allah a zuciyanka fanko ne, baka da komai. Duk addinin da kake ji kai mai sallah ne, kai mai, in an ambaci manzan Allah baka jin wani abu na numfashi a nan ɗinka. Subhanallah, ka tuhumi imaninka. Sallanka kirare ne, azuminka kirare ne, ba za su yi maka komai ba. Imaninka shine ka ji annabi a nan ɗinka. Wata mata an dawo daga yaƙin Uhudu, bayan an dawo daga yaƙin Uhudu aka zo an kashe babanta, an kashe ɗanta, an kashe mijinta, an kashe ƙaninta, an kashe mata mutum huɗu. Aka zo aka ce an kashe miki wane, ta ce ina wane, ina manzan Allah. Aka ce an kashe mijinki, ina manzan Allah. An kashe ɗanki, ina manzan Allah. A'a, an kashe ƙaninki, an kashe mata komai. Ta ce ni tambayan da nake muku, ma fa'ala Rasulullah, ina manzan Allah, me yayi, me ya samu manzan Allah? Aka ce manzan Allah ba abin da ya same shi. Ta ce ku nuna min shi na gan shi. Aka kamo hannunta aka zo ta ga manzan Allah ido da ido, ta yi kwalli da shi. Sai ta ce kullul musibati dunaka, kullul musibati ba'adaka jalalun. Duk musiba in bai taba ka ba to ba komai ba ne, dan kankani ne. Sallallahu alaihi wasallam. Kullul musibati ba'daka jalalun ya Rasulullah. To saboda haka duk abin da aka baka idan ba a baka ruhaniya ta san manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba, kai dai kawai ka je kai ta fama kuma ka roƙi Allah ya saka hasken a zuciyanka. Amma in Allah ya sa hasken a zuciyanka ba ka na tsangwama masu son manzan Allah ba.
Shehu Ibrahim ya ce yalumuna ni jahalan wa aikantu anna man tajarra'a min mi'shari ma zuqtuhu sabba ala innani radin bi an qila jahilun safihun wa in qalu fatabba Allahu tabba. Wanda zai na zargin masu soyayya bai san meye a soyayyan ba, in ya shigo ya ɗanɗana abin da ke cikin soyayyan zai bar zargin, zai bar zargin, zai bar tsangwaman, zai bar zagin, zai bar cin mutuncin. Wani abu ne mai tsada, shine jauhar na imani. Idan babu soyayyan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama to ka rasa komai. Kuma wallahi duk zuciyan da take son manzan Allah, ka rantse da Allah kuma ka ƙara da wallahi billahi tallahi, wannan zuciyan 'yar aljanna ce. In dai ta mutu da wannan son, to wallahi wuta ba zai taɓa ta ba. San annabi garkuwa ne. Haramun alaihin naru qalbun ahabbahu rasulun karimun ma asaqattu rabbahu uiddu li ahwali alqiyamati hubbahu wa hasbi fali minhu almalaz wa malja'u. Saboda haka mu dage da san manzan Allah da kulawa da umarnin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da shari'ar manzan Allah. Lokaci yayi, abinda muka faɗa daidai Allah ya gafarta mana, ya ba mu ladansa gaba ɗaya. Abinda muka yi na kuskure Allah ya yafe mana, Allah ya ƙara mana soyayyan sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Adatan mukan ba da addu'a daga ƙarshe idan mun yi karatu. To addu'an mu na yau shine: Allahumma ya ilahana juduka dallani ilaika wa ihsanuka qarrabani ilaika, ashku ilaika ma la yakhfa alayka wa as'aluka ma la ya'siru alayka, iz ilmuka bihali yughni an su'ali, ya man laysa biga'ibin fa antaziruhu wala nasin fa uzakkiruhu wala na'imun fa unabbihahu, ya aliman bi jumlatin wa ghaniyan an tafsili wa ya sami'an lil qali wal qili, afdi ilayka hajati wa hajata kulli man ta'allaqa bi wa farrij anni hamma ad-dunya wal akhirah innaka ala kulli shay'in qadir. Wannan addu'an addu'a ne na neman yardan Allah, na neman kusanci da Allah, na neman buɗi wato a zuciyanka, da neman buɗi a rayuwanka, da neman duk abin da ka fuskanta abin ya yiwu. To wannan addu'an dan shi wannan addu'an yake babban addu'a ne daga cikin addu'o'in salihai. Kuma idan kana karanta wannan addu'an zai zama maka damana na sauƙin rayuwa da sauƙin duk abin da kake nema. Duk abin da ka taɓa sai ka ga ya zamo yanda kake so, haka zai zama. Duk abin da kake so sai ka ga haka Allah yake so insha Allah. Allahumma ya ilahi juduka dallani ilaika wa ihsanuka qarrabani ilaika, ashku ilaika ma la yakhfa alaika wa as'aluka ma la ya'siru alaika, iz ilmuka bihali yughni an su'ali, ya man laysa bigha'ibin fa antaziruhu wala nasin fa uzakkiruhu wala ajizin fa umhiluhu. Na manta ban faɗa ba a wancan. Wala na'imun fa unabbihahu, ya aliman bi jumlatin wa ganiyan an tafsiri wa ya sami'an lil qali wal qili, afdi ilayka hajati wa hajata kulli man ta'allaqa bi wa farrij anni hamma ad-dunya wal akhirah innaka ala kulli shay'in qadir. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya fi mana, Allah ya sada mu da manzon Allah. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. فسبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.